الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه العاملين الواقعيين ومن عمل عملهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. Wannan karatu karatu ne na wannan littafi mai albarka, Alburda. Alburda wannan suna ne na riga, ana cewa da shi Burdatul Muhtari, ma'ana riga ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan bawan Allah Imamul Busari, wato yana daga cikin almajirai, manyan almajirai na Saidi Al-Abbas Al-Mirsi. Wannan Al-Abbas Al-Mirsi yana cikin manya-manyan waliyai wa'anda Allah ya masu baiwa da ganin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a kowane lokaci. Saboda yawan ganin manzan Allah da yake yi, har sai ya zamanto ɗarfata ainin, wato babu lokacin da manzan Allah yake fakuwa a tare da shi. Har ma yana cewa da zai kyafta bai ga manzan Allah ba, zai ɗauka cewa baya cikin musulmi. To wannan magana magana ce ta su mutanen Allah waɗanda suka san meye tsakaninsu da Allah. Ya kamata in yi bayani akan ƙadiyya ta ganin manzan Allah. Ganin manzan Allah wani abu ne wanda wasu suke da tambaba a kansa, suna cewa babu yadda za a ce mutum ya rasu kuma a gan shi. Manzan Allah ya rasu, saboda haka ba za a iya ganinsa ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da tabbacin rasuwan manzan Allah, ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun, za ka mutu, su ma za su mutu. Allah Tabaraka wa ta'ala ce afa in mata aw qutila in qalabtum ala a'qabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Yanzu manzan Allah haka za ku yi wa Allah, ku sabon manzan Allah da musulmi? Idan manzan Allah ya mutu mutuwa wacce take ordinary, normal din mutuwa, au kutula, ko kuma a fagen daga ne aka kashe shi, yan shi kenan sai ku bar addini, duk abin da ya koya muku ya tafi a iska. To shi kenan, in haka za a yi, wanda duk ya juya ya ba Allah baya, bayan ya san Allah, an karantar da shi Allah, an karantar da shi saƙon Allah, an karantar da shi me yasa Allah ya halicce shi, ya juya ya bari saboda annabi ya rasu ko an kashe annabi, to akwai ranar ƙin dillanci. Amma kuma waɗanda suka san cewa annabi ya zo ne don ya isar da saƙo, ya isar. Annabi ya zo ne don ya fahimtar da su, sun fahimta, abin da ya rage masu yi aiki da karatun da ya sanar da su, to sai jillahu shakirin. Waɗanda suka nuna wa Allah godiya da ya aiko masu da annabi, kuma annabin an ba shi dama ya isar da saƙonsa, Allah zai saka musu. A nan idan kai wannan magana sai ka ce gaskiya ne, waɗanda suke bauta wa Allah a ƙarƙashin jagorancin manzon Allah lalle masu godiya ne ga Allah. Akan me? Akan Allah ya aiko annabi, akan Allah ya ba annabi dama ya isar da saƙonsa, akan annabi ya isar da saƙo, kuma saƙon da ya sanar ya wanzu. Mu ɗauki sauran annabawa mana. Duk annabin da za ka ɗaga, za ka ga da shi da annabawansa tsiya-tsiya aka rinka yi. Babu wani annabin da ya samu karbuwa 100% irin yadda manzon Allah ya samu.
Duk annabin da kake so ka ɗauka ka karanta tarihinsa, za a ga cewa hannun riga suka rabu da shi da al'ummarsa. Kuma mutane nawa annabawan suka samu? Mu ɗauki Annabi Isa na kusa-kusan nan. Annabi Isa bai gama isar da saƙon ba aka nemi a kashe shi. Kuma su a wajensu, a wajen waɗanda ba san saƙon Allah ba, san bayanin Alƙur'ani ba, cewa suke an kashe Annabi Isa. Amma whatever, Annabi Isa ya samu matsala da mutanensa. Mutanen zamaninsa sun yi ƙoƙarin kashe shi. Kuma duk yadda aka yi, Annabi Isa baya wannan duniyar, an ɗaga shi sama. Wannan ita aƙida ta wuce Alƙur'ani ya sanar da al'umma. Amma su aƙidar su an kashe Annabi Isa. Kai comparing, kai muƙarana tsakanin Annabi Isa da Annabi Muhammadu, wanne ne ya kamata mutanen su gode wa Allah? Mutanen Annabi Isa ne ko mutanen Annabi Muhammadu? Mutanen Annabi Muhammadu, saboda shi ne aka ba dama, ba kashe shi aka yi ba, ya isar da saƙo. Duk abin da yake so ya isar na saƙo ya isar. Kaga al'ummarsa sun cancanci, in suna da mutunci, su gode wa Allah. Annabi Isa mutanensa ne aka yi kutu-kutu za a kashe shi, aka ɗaga shi sama, saboda an samu wato confusion a kan sha'anin Annabi Isa, munafunci. Wani mutumin da ya san inda Annabi Isa yake kwana shine aka haɗa kai da shi, ya ba da leakage ɗin cewa Annabi Isa yana waje kaza, masu kisa su taho. Suka taho, yana gaba, Annabi Isa yana ciki. Dama Allah ya sanar da Annabi Isa. Da aka yi wannan, Annabi Isa yana ganinsa, ya san abin da zai faru kenan. Sai Allah ya ɗaga Annabi Isa sama, sai aka ɗauki hoton Annabi Isa aka sa wa wannan mutum. Wa'annan mutane da suka ga shiru suka shigo. Da suka shigo, ya ce, "Ai gashi Allah ya kama ka." Ya ce, "Ni fa mutumin ku ne." "Au, kuma har wani sabon Allah ya za ka yi mana, kai mutumin mu ne? Mutumin mu ɗin ina? To ina Annabi Isa in kai mutumin ne? Ni da ina ganin su da muka shigo, ina ganin sa, amma yanzu ba na ganin sa." Ka yi magana in aka kai ka kotu. Suka cakume shi, fuska fuskar Annabi Isa, amma jiki ba na Annabi Isa ba. Aka kai wannan mutum kotu. Da aka kai shi kotu, alkali yana kallon activity, motsin wannan mutum, ya ce, "Wannan ba Annabi Isa ba ne. Na san activity na Annabi Isa, ba haka yake ba." Yahuda suka hura wuta, ranka da ya kamata wannan mutum a gaggauta zarta masa da hukunci. Aka zarta masa da hukuncin tsirewa. Amma Alkurani, saboda ya tabbatar man da me ake ciki, Allah ya tabbatar man da cewa wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Kuma su ma kansu wa ma qataluhu yaqina, ba wani mission da yake da confirm cewa ga tabbataccen tarihin an kashe Annabi Isa, babu shi. Me ya faru? Allah ya ce bar rafa'ahu ilaihi, bar rafa'ahu Allahu ilaihi. Allah ɗaga shi sama yayi. Maza Allah sallallahu alaihi wa sallama, da aka yi Isra'i da Mi'raji da shi, ya gaya mana cewa ya ga Annabi Adamu a sama ta farko, ya ga Annabi Isa da Annabi Yahaya a sama ta biyu, ya ga Annabi Yusuf a sama ta uku, ya ga Annabi Idris a sama ta huɗu, ya ga Annabi Haruna a sama ta shida, ta biyar, ya ga Annabi Musa a sama ta shida, ya ga Annabi Ibrahim a sama ta bakwai. To idan mutuwa ita ke hana a ga mutum, tambayar da za a yi wa wanda yake sukar ana ganin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ita ce: ya yarda da Isra'i da Mi'raji? Eh. Ya yarda da labarin da aka faɗa Isra'i da Mi'raji? Eh. To ai Annabi Muhammadu da ransa aka yi Isra'i da Mi'raji da shi. Ai ya ga Annabi Musa, ya ga Annabi Isa, karawa da karawa, an tara masa annabawa wannan 100,000 da 24,000 duk a sama, abin a Baitul Maqdisi. An tara masu a Baitul Maqdisi, ya yi masu limanci. Saboda haka limancin nan da ya masu, kuma an zauna gurin an yi huɗu ba.
Daga nan da aka tashi, kowa ya koma matsayinsa. Wa'inda ba sama suke ba suka koma gurin kwanciyar suka kwanta, wa'inda kuma sama suke suka koma sama. Da ya biyo ya ga kowane a matsayinsa, kuma suka gaisa, suka yi magana. Kuma lokacin da aka yi sallah a Baitul Maqdisi, manzon Allah ya ce har huɗu ba aka yi. Da aka yi sahun, manzon Allah yana cewa to kila Jibril ne zai mana sallah. Sai Jibril ya ce manzon Allah a shiga gaba a yi mana sallah. Manzon Allah ya masu limanci duk gaba ɗayansu. Da aka gama sallama, aka tashi, aka ce to za a aka zauna, ana zaune, aka ce za a yi huɗu ba. Annabi Adam ya yi huɗu ba, ya yi huɗu ba. Annabi Ibrahim ya yi huɗu ba, ya yi huɗu ba. Manzo Allah sallallahu alaihi da magana ta zo kansa sai ya ce alhamdulillah lazi ba'asani khataman, menene yake cewa? Fatihan khatiman. Alhamdulillah lazi ja'alani fatihan khatiman. Abinda manzo Allah ya yi ba wa Allah da shi kenan. Na gode wa Allah da ya sani mabuɗin annabtaka kuma ya sani marufin annabtaka. Wannan maganar abinda manzon Allah yake nufi da ita, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wa iz ba'atha Allahu wa iz akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala a aqarartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqararna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Kaga a nan manzo Allah shine fatihu. Annabawan da za a aiko su sai da aka tsara, aka tara su, aka kira su one by one, ane masu interview. Dan annabi ya shigo, interview din da ake, wane ce tsarki ya tabbata gare ku, muna so za mu sa ka wani aiki, za mu naɗa ka annabi a wajen jama'ar ka su wane, amma da sharaɗi. Ce to Ubangiji, me sharaɗin? Sharaɗin shine idan muka aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ka gama aiki, kai ba annabi ba ne, kai mataimakinsa ne. Za ka cire rigar annabtaka ka sa rigar walitaka ka taimaka masa. Ka amince? Ubangiji, na amince. Ku ba shi takarda, mun naɗa shi ya zama annabi. Kuma daga shi babu wani annabin da za a aiko da shi. Wa khataman nabi'ina, wa khatimin nabi'ina ko wa khataman nabi'ina. Ina son mutumin da bai sa dross ba zai sa zobe? Ai sai an gama komai, an yi dressing, an sa komai, an sa agogo, kana sai a ɗauko zobe a sa. To haka manzan Allah yake. To a nan kaga manzan Allah da ransa, amma ya gansu, ya yi magana da su. Why not shi idan ya mutu ba za a gan shi ba? Wannan shi tambaya ta farko. Magana ta gani, ta ganin wanda ya rasu, magana ce ta tsarkin rai. Idan rai na mai wanda yake raye yana da tsarki, zai iya ganin ran wanda wato ya mutu, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga annabawan nan yana da ransa. Ai ba kowane mutum ba ne zai ce zai iya ganin annabi. Ai Shehu Usman Dan Fodiyo, akwai wani ya taɓa tambayarsa, ya ce aka kalla, ina son a bani maganin ganin annabi. Ya ce maganin ganin annabi kake so wane? Ya ce aka kalla. Ya ce to zan baka. Ya ce amma akwai mahaɗi, za ka kawo man mahaɗin. Ya ce to aka kalla. Saboda al'adar Bahaushe komai akwai magani, akwai maganin farin jini, akwai maganin kasuwa, akwai maganin kaza, akwai maganin kaza, akwai maganin ƙarfe, akwai maganin kaudabara. To ya ce maganin ganin annabi yake so. Ya ce to maganin shine ka je a dafa maka wake, a sa mai da yaji, ka ci abincin dare, kakka sha ruwa. In kai mafarki za ka zo ka kawo man mafarkin, sai in hada in baka maganin ganin annabi. Ya je ya sa aka dafa masa wake, aka sa mai da yaji, ya ci abincin dare da shi, bai sha ruwa ba. Da ya kwanta bacci, ya rinka ganin ruwa yana ta gudu kamar ya iba ya sha.
Kashe gari ya dawo wajen shi Usman, ya ce yaya an yi? Ce an yi malam. Baka bata man aiki ne? Ya ce ai ban bata ba malam. To ka yi mafarki? Ya ce malam na yi mafarki. Me ka gani? Ya ce mallam ruwa nika gani yana gudu ga gebe a wa'in ƙiba in sha. Ma'ana ruwa ne nake yana ta gudu kamar ƙiba in sha. Saboda me? Saboda da son ruwa ya kwana, ruwa ya kwana, saboda ka yi mafarki ba. Ina so mutumin da yake bin sawun waliyai ka ga irin yadda Shehu Ibrahim yake ƙauna, soyayya ga manzan Allah, soyayya wacce take ba not ordinary soyayya. Ordinary Shehu Ibrahim yana son manzan Allah soyayya ba ta ordinary ba, soyayya ce wacce ta kai matuƙa, komansa manzan Allah ne. To saboda haka irin wannan babu abin da za a ce ba zai yiwu ba. Na uku, abin da shi Allah Tabaraka wa ta'ala yake so game da manzan Allah musulmi su fahimta shine ya ce wa'lamu anna fikum ina ka wannan magana, wa'lamu anna fikum rasulullah, ku sani annabi yana cikin ku. Idan wannan maganar ana tana da wahal fahimta, yasa aka ce a kowace sallah, a kowace tahiyya sai ka ce assalamu alaika ayyuhan nabiyyu, assalamu alaihi ba, a'a, assalamu alaika ayyuhan nabiyyu. Me yasa aka sa wannan? Ai kaga da ba a sa wannan ba, da annabi nesa yake da mu, da sai a ce assalamu alaihi. Da so ake mu ɗauka cewa annabi ya mutu, sai a ce a rinka cewa assalamu alaihi. To amma so ake ka rinka jin annabi yana raye rayuwa ta barzahu, saboda haka za ka ce assalamu alaika. Idan wannan yayi nisa, akwai abubuwan da suke mana su wannan zamanin saboda ya nuna mana abubuwan da ake faɗa na imani, to fa za a iya ganin su a fili. Ya raunahu ba'idan wa narahu qariban. Kaga wannan idan ka ɗauki wannan sai ka ce yanzu mutumin da yake ya ga satellite, to idan aka ce da shi ana iya a ga annabi, ya ce ba za a iya a ga annabi, sai a ce to shi ba current ba ne, ma'ana baya rayuwa rayuwa ta yanzu, ko bai fahimci me yasa Allah ya kawo satellite ba. Idan dai har kana da receiver, kana da dish, kana da injiniya wanda ya yi wayarin, kana da power ta lantarki ko solar, aka haɗa maka dish ɗinka, aka baka remote control, duk tashar da aka ce ka kamo za ka kamo. In ka ga baka kamo ba, ɗayan biyu ne: ba lafiya, ko dish ɗinka ba lafiya, ko receiver ka ba lafiya, ko injiniyan ka bai iya ba, ko kuma babu wuta, ko wuta low current ne. Duk wannan yana samuwa a cikin mu'amala ta tafiya a cikin Allah. Kana zaton kowane abu ne Allah zai ɓoye wa kowa? Ido wannan da kake ganin sa, akwai waɗanda idansu ba ordinary ido ba ne, garu baya kare su, garu baya kare su ga barin wani abu. Kuma akwai mutanen da za su iya ganin aljanu, za su kira aljanu, za su sa aljanu abu. Akwai wanda za su iya ganin mala'iku, amma ƙazaman mutane za su iya ganin mala'iku? Me Allah yake cewa? Yau mai raunar mala'ikata ko la bushara lahum. Kafiri ran da ya ga mala'ika ba magana. Amma so nawa za mu ji cewa mala'ika ya zo wa mutum daga cikin mutanen Banu Isra'ila? To saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama har yanzu nan ana iya a gan shi, amma wanda ya isa ne zai iya gan shi. Wancan mutum da ya zo wajen Shehu Usman Dan Fodiyo ya gaya masa, sai ce ruwa na gani. Sai Shehu Usman Dan Fodiyo ya ce to haka wannan shine maganin ganin annabi: ka kwana da san annabi, ka tashi da san annabi, ka rinka bin umarnin annabi. To wannan shi zai sa har wata rana ka rinka mafarki da shi, har wata rana ka rinka ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a fili. Akwai bayan Allah da yawa. A yau an yi littafi, Volume ne guda ƙato, zai kai shafi 450 ko 500. Ina da shi a nan labirare ɗita. Duk wanda kaga sunansa a ciki ya ga manzan Allah. Duk wanda ka gani an rubuta sunansa a littafin ya ga manzan Allah, ya tabbatar da ya ga manzan Allah. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya ce man ra'ani fil manam fa sayrani fil yaqaza fa inna shaytana la yatamathalu bi. Wanda yake mafarki da ni, mafarki alama ce ta soyayya. Idan akwai soyayya mai ƙarfi za a soma da mafarki, daga mafarki sai a zo me a rinka gani kuru-kuru. Ai manzon Allah ya faɗa ya ce mafarki sittatu wa arba'una juz'an min ajza'in nubuwa. Manzon Allah ba kawai wahayi aka kawo masa ba, sai da aka suma masa da mafarki. Daga mafarki kana sai Jibril ya zo. To saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yake mafarki da ni to zai zo, in ya ci gaba da yadda yake to zai zo ya ganni kuru-kuru. Kuma wata khususiya ta manzan Allah wacce ya kamata mu lura mu natsu a kanta, babu shaidan ko aljan da zai iya kama da manzan Allah. Inna shaytana la yatamathalu bi. Anan nake yi wa waɗanda suke ƙoƙarin sukar cewa ana iya a ga annabi, nake cewa su bi a hankali, domin gudun kada a menene kilu ta jawo bau, saboda kada kilu ta jawo bau wajen ƙoƙarin ka ce ba za a ga manzan Allah ba, ka ƙaryata maganar manzan Allah. Manzan Allah ya ce marar ani fil manam, wanda ya gani a mafarki fa sai rani fil yaqza, zai da gani a farke. Banda wannan akwai Anas ya zo a cikin Fathul Bari, Sharhu Sahihul Bukhari. Anas wata rana ya tashi san manzon Allah yana ta yunkuro masa a zuciya, sai zo ce da matarsa, ana cewa Maimuna ce ko Sauda, ɗaya dai daga cikin matan manzon Allah, sai ce da Allah ɗauko madubin manzon Allah. Da ta ɗauko masa ya duba madubin da manzon Allah yake duba fuskarsa da shi, sai ya ga fuskar manzon Allah a ciki, ba fuskarsa ya gani ba. Fuskar manzon Allah ya gani a madubin, ba fuskarsa ba. Ai manzon Allah ba ordinary annabi ba ne, ba ordinary mutum ba ne. To saboda haka ba a taɓa samun wani annabi wanda ya faɗi wannan maganar ba, sai manzon Allah shine ya faɗe ta. Kuma abin da yake tabbatar da cewa maganar da manzon Allah ya faɗa haka take, mu koma kundin tarihi. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi Sulaimanu, ai Allah ya ce wa alqaina ala kursiyihi jasadan summa anab. Annabi Sulaimanu, Allah ya turo wani aljani ya zo ya ɗauki zobensa ya hau kan kujerarsa, kuma an lulluɓe shi ne sarki. Annabi Sulaimanu ya koma ba sarki ba, sai da ya je dinga kaskantar da kai ga Allah. Me ya faru? Al'ada Annabi Sulaimanu mulkin sai yana cikin zobensa. To saboda girmamawa ga mala'iku da kuma sunan Allah da ke cikin zoben, idan zai shiga ban ɗaki akwai baiwa da ya aje, tana da kamar wani abu ne mai kama da tebur a faranti, sai ya ɗora, sai ta tsaya, sai ya sa zoben, sai ta jira shi sai ya fito, sai ce ke ba mu zoben Musa. To ran nan da abin ya zamanto sai aljani yayi kama da shi, aljani yayi kama da Annabi Suleimanu, sai zo ce ke ba mu zoben nan namu. Inda bai kama da Annabi Suleimanu ba za ta bashi. To ashe kaga waccan magana idan ka ɗauko ta wacce manzon Allah yi, fa inna shaytana la yatamassalu bi, kaga za ta nuna maka cewa really manzon Allah ba ordinary mutum ba ne. Ga Annabi Suleimanu aljani yayi kama da shi, ya zo ya karɓi zobensa ya sa kuma ya hau kan kujerarsa ta sarauta. Magana ta ƙarshe, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ganinsa, wato kamar yadda Allah ya ji ƙanshi Malam Rabi'u yake cewa ɗariƙar Tijjaniya kamar kana da tuwanka da miyarka da namanka, sai aka kawo man shanu aka tsilala, ba ƙarin gata ba ne? To haka ɗariƙar Tijjaniya take. Ma'ana ba za ta iya replacement ga barin tuwo ba, ba za ta iya replacement ga barin miya ba. A'a, sai kana da tuwonka, kana da miyarka, Da namanka, kana ka sa man shanu, sai abu ya ƙara haɓaka. To haka nan ganin manzan Allah, ba wai kowane mutum ko ba lalle ba ne sai kowa ya ga manzan Allah. A'a, sai wanda ya shirya, ya ga cewa ya ji ya gani, ya bi hanyar da ake gani, to zai gani. Kamar yadda na faɗa, in dai kaga ka bi hanyar baka gani ba, to ɗayan biyu ne: ko receiver ka ba ta da kyau, ko injiniyan ka bai iya haɗawa ba, ko kuma talabijin ɗinka ba ta da kyau, ko kuma baka da power full current. To saboda haka wannan shi Abul Abbas al-Mursi shine malamin Imamul Busiri, shine malamin Rabi'atul Adawiyya. Wa'annan manya-manyan waliyai ne. To wannan bawan Allah Imamul Busiri ya yi Alburda, kamar yadda malamai suke cewa ya yi Hamziya kafin ya yi Alburda. Hamziya da ya yi ta, kawai sai ya dara a kan matsayin manzan Allah: Kaifa tarqa ruqiyyaka al-anbiya'u ya sama amma tawalat ha sama'u. To sai mafarki da manzan Allah, mafarki wanda yake ba na jin daɗi ba. Da ya je gaya wa malamansa, suka ce, to in mafarkinka ya yi gaskiya, to ka yi wa annabi wata ƙasida ba yadda ake yaban manya ba. Sai ya tuna, ya ga cewa rile ya yi Hamziya, kawai ya dira akan yaban manzon Allah, bai yi shimfiɗa ba. Ya ce ba a yaban manya ba tare da shimfiɗa ba. Saboda haka wannan abu shine yasa ya samu paralyze, ko kuma a'a, wani ciwo ne, wani abu ne yasa ya samu ciwon paralyze. To da ya tuna wannan, sai ya gyara kuskuren da ya aka yi ba kawo abin nan ba. To ina ganin nan za mu tsaya. Sai ya gyara kuskuren da ya yi. Allah Ubangiji ya sa mu gyara kurakuranmu. Allah Ubangiji ya biya bukatunmu na zahiri da na baɗini. Allah ya karɓi azuminmu. Allah ya gafarta wa iyayenmu da malamanmu. Allah ya shirya mana ƴaƴanmu, ya kintsa mana ƴaƴanmu, ya biyar da su tafarki madaidaici. Allah Ubangiji, ka ba mu dukiya mai yawa mai amfani. Allah ka ɗauke mana talauci. Allah ka yaye mana kunci. Allah, kuɗi naka ne. Allah, kai ke da su, kai ke tura su inda kake so. Allah ka turo mana su masu yawa. Allah ka turo mana su masu yawa. Allah ka sa kuma su zamanto masu amfani a tare da mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillah. Mahiru Allah.